Majalisar mai shayi, majalisar mai shayi tamkar taskar labarai ne. Nan za ka ji zancen sharri, za ka ji yo alkhairi. Majalisar mai shayi. A teburin mai shayi ƙwarai ana samun labarai. Wasu na furta gaskiya, wasu ko sai da su rai.
Mama Indo, gaskiya kina damuna da hayaki ba a wannan gurin saboda kwastomomi na ba.
Me shayi, ko mi da ya kana ni baka takura ni haka? Kana biya ina biya, ya kana ni baka takura ni?
Ok, ina biya kina biya shine za ki ringa so ke kashe mana idanu ta sauran rayuwar mu?
Ka ji mai shayi, dama ce idan naka mace ce ne ai.
Ko kuma kice tun na aihuwa ba?
Mama Mai Dodo, ki yi haƙuri ki bani kose guda.
Eh, na yarba, kamar da hankali da ni, kar ka yadda. Wa mama mai dodo, ni ba suna na mama mai dodo ba.
Kar ki sake ni, ki yi haƙuri ma binu.
An zage naka, me zaka yi? An zage ka.
Ki yi haƙuri na sai miki. Eh.
Last time akwai plate wanda na tofi ma da mai chai shi. Yau ban sani ko zan gaba chai wannan ko zan gaba.
Kin gani ko Baba Emeka, ke dunon. Allah yana kallon ki. Idan mutum ya so wurin ki ya ce, "Baba Emeka, ki bani magani," za ki ce, "Bani kuɗi." Amma yanzu na kina so ki so ki si basi a wurin mai shayi.
Kar ki fada mini wanda kin kwana da ni a cikin zuciyanki. Bai so abun da kina fada. Karin magana wanda na kina zama da shi ba magana haka ba na so.
Na si wani magana ne an ce Governor AA Sule ya yi gayyata shugaban kasa akan cewa ya zo ya yi commissioning aiki a nan garin. Sai na zauna na yi tunani, na ce aiki guda nawa ne wannan mutum ya yi da yana yi gayyata shugaban kasa ya zo ya yi commissioning?
Magana wanda kina fada kamar kin shiga cikin zuciya wannan kin gani abun da yana ciki shine kina fada. Ina aiki wanda ka yi? Eh, bai sai kin yi aiki tukun muna gani tukun mun fada akwai aiki. Ni bai gani aiki ba.
Baba Emeka, ɗayar ba.
Menene? Menene? Menene?
Faɗan da ba ruwanka, daɗin kallo.
Mene ya kawo shi?
Mai girma gwamna ba ƙaramin mutum ba ne. Da idan ya san bai abin da zai kawo mai girma shugaban ƙasa ba, wai ya kashe wannan jiha tamu. To mai girma gwamna ya kawo mana abubuwa na investment a wannan jiha tamu. Rankatakaf jihar nan.
Ki gani, you will never convince me da magana da kina fada kere kere.
Maganan kenan.
Ina so in gani da ido kawai. Ni na gani zan yarda.
Flock of gentlemen, you need to understand all of this. You can't just be sitting here and know all what government is doing. You need to know that Engineer Abdullahi A. Sule has spread all his tentacle across the state. The Lafia Mega Bus Terminal and the Karu Mega Bus Terminal all have the conveniences we need for socio-economic revival of this country, of this state in particular.
Kin gama kina block grammar kawai buwa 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 buwa.
Kamar irin Karu da aka yi bus terminus, sama da mutum 900 za su fara working a gurin. Sannan kuma aka zo fadar jiha nan Bukar Sidi Lafiya. Ya dankara mana wata dankararriyar bus terminus. Ana nan an zuba mutum ya kai 360 wanda za su ci gaba da aiki a ƙarƙashinta. A gurin akwai asibiti na kula da marasa lafiya na fasinja. Akwai gurin cin abinci na kula da mutane na fasinja wanda su zo suna jin yunwa. Akwai gurin kwanciya idan baki sun makara, sannan akwai police station, sannan akwai gidan mai.
Abin da AA Sule a Nasarawa State, wallahi ko makaho aka kawo ya san ya aiki a Nasarawa State, amma kaga wannan gwarawa yan adawan nan, wallahi ba ganewa za su yi ba.
Ai mutanen jihar Nasarawa, ba taba samun bus terminal irin wanda aka samu a Karu ba. Zai ci bus, zai ci bus motoci har guda 900, wanda yake Lafiya guda 350. Lissafin mutane nawa da su samu aiki, ka gana da wurin 1,250. Sannan kuma ba ma nan kawai magana ya tsaya fa, shi bus terminal ɗin karan kanshi ma, tsaro da aka kafa mishi ma, kai ka san mutane nawa da su samu aiki a wurin. Akwai clinic wanda mutum ya samu rashin lafiya emergency, ka rabu da maganan ka je ka tsaya hanya kana tare mota har ka je ka shiga motan kidnap. Aiye, ni ma ina ganin fa ni in baka barin ka bar ni ma, ni zan je in koyi tuƙi ni ma kawai dun aje ni ma in shiga wannan guri a fara da ni. Wani alheri ne zai zo ma mutane irin wannan ka ce baka so? Gwamna, na karya maka hula. Aiye.
Teburin mai shayi ƙwarai ana samun labarai. Wasu na furta gaskiya, wasu ko sai da su rai.